مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwa ta da ku a wannan gari na Suleja a yau 12 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama fa na yi, ko ba ku iya amsa sallama ba ne, 'yan Suleja? Ba ba ku abinci kun ci ba ne? Amsa sallama ya gagara? A haba dai. Cewa na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, wani abu da yake nema ya zama yana nema ya haukata mata, ya canza musu alƙibla, shine topic ɗin yau. Ki gane cewa don Allah kan ruɗu ya riƙa ɗiban mu, idan abin da ya kamata mu yi, mu yi, mu nemi abin da ya kamata mu yi da za mu samu ci gaba. Mu daina yi kaman ba mu waye ba, mu daina yi kaman babu ilimi a cikinmu. Wannan ita ce topic ɗin yau: wace ce mace mai capacity? Muna ganewa? Wace ce mace mai capacity? An damu mutane banda rashin wayewa irin namu. Ki zauna ki kwanta a matsayinki na 'ya mace musulma wanda Allah ya miki baiwa, ya fidda ke a zamanin jahiliya, Allah ya baki ni'ima na auratayya, wanda macen da ta riƙe Allah ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walau mata ta farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu, duk wacce ta bi tsarin da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce mace mai capacity. Idan kin lura a Musulunci, in an ce mace mai capacity, wace ce? Muminal mace. Muminan mace ita ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasalihati qanitatu ko hafizatun lil ghaib bima hafizahullah. Mace ita ce wannan mai capacity, muminan mace, salihan mace, wacce ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Macen da ta manta da Allah dan kawai yau an zo an buga wata gurmi, an buga wata ganga, ana amarya uwar gida mai capacity, kawai kwakwalwar mata yi har maza amare su fito su ce wai mu an ja mana waƙan wulaƙanci, a'a an ce mana kaza kaza, wa yake ta waƙa? Bayar Allah. In ana maganan capacity a madadin ki na uwa, baki koma baya kin tambaye, kina tunanin dubulan da kayan ɗaki. Wannan shine zai dame ki. A'a, ba a yi dubulan ba, ba a yi alkaki ba, event planner ba ta yi kaza ba. Ga event planning a ɗakin ki, kin gagaza gama, baki ma sani ba. Ke uwar in aka shaƙe ki, wallahi baki iya ba. Ina capacity? Don Allah, don girman Allah, gaya mun capacity. A ɗago ki fatiya wannan zaki sallah, sutura da zai ishe ki sallah. Uwa mai capacity, uwar gida mai capacity, ina capacity? Amarya mai capacity, ina capacity ki yake? Mace mai capacity, ina capacity take? Banda shirme. Ke ana maganan a duniya ake aiki, a lahira result ake ɗauka. Ga ana tunanin mala'iku ta yaya za su yi ta ɗauki rai, ga ana maganan kwanciyar kabari, ana maganan meye result ɗin a rayuwarki, kina tunanin capacity. Tsakani da Allah mata, anya ba za mu canza salon mun nan ba? Ki duba ki gani cikin abin nan da za ki ga, ki gane cewa kwata-kwata ba ki da capacity ma, ki biyo ni a hankali. Da kina da capacity, ga abin da za ki gane cewa kina da capacity. Dan mace na ganewa tana da capacity ba su ne ba ne da zo kuɗinsa yake nema ya buga gangan duniya. Allah ya masa baiwa ne a harshe, ya juya waƙa ya launa, a bashi miliyan miliyan 2 ya tafi. Ke kuma ki nemi capacity gaske, kin gagara, kin gagara. Ya ɗebe ki. Ai wallahi Ali Jita waƙan nan yayi daɗi wallahi.
Ai uwar gidaje an daga mana daraja, kaza kaza, kina nan kike kuma uwar ke talk to yourself. Ko me aka gaya mana sai mu kwanta a kai? Wallahi ba tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne, babu, ba shi ba ne. Ai ki fito ki ga kin yi kwalliya, namiji ya ɗauke, kin yi addu'a, cikin ikon Allah kin samu nutsuwa. Ki ga an kira sallah kina yi, kin yi karatun Alkur'ani, ba kya zuwa wurin bokaye, ba kya shaye-shaye, ba kya sace-sace, duk wani atrocities kin basu, ai capacity kenan. Amma kina yawon bokaye da yan tsubu, wai kina da capacity ta ina? Haba, haba, it's high time we talk to ourselves. Yadda mutum zai gane ba shi da capacity, ba ki da capacity, ki gane ba ki da capacity, kuma ki gane kina da capacity. Ba shi ne yake reigning ba? Ko ba capacity ba ne? Ko ba capacity ne yake reigning ba? Uwar gida mai capacity, ko ba shi ne ba? Ke yanzu idan kin gane, kin gane inda capacity yake yanzu ai. Ko ki gane inda capacity yake ba? Oh, to. Capacity ne yanzu shine yin zunubai ya zama to abu mai sauki wa mutum. Ba ki da capacity. Idan dai zunubi za ki ji kawai a rayuwanki, za ki iya sabon Allah, za ki iya gulma, za ki iya sata, za ki iya zina, za ki iya shan giya, za ki iya shan abin shaye-shaye. Ki san lokacin sallah a kira sallah baki ji zuciyarki yayi wani iri ba. Duk wayannan ayyukan alkhairi babu. Za ki sadaka, kina jin wani iri. Wani zai sadaka, kina hana shi, kina rowa. Baki yadda duk abin da kika samu rabanki ne daga Allah ba. Baki yadda Allah ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta ba. Duk wannan baki yadda da shi ba. To ke ku kin san babu capacity ai. Ai mai capacity ita ce duk abin da Allah ya bata ta san Allah ne ya bata. Mai capacity ita ce duk abin da ya same ta ta san Allah ne. Wannan ita ce capacity. Daga zaran kin ga zunubi baya miki wahala, daga zaran kin ga akwai matsala, to tabbas wallahi capacity ba. In ji Allah, ya kai annabi. Allah ya kira shi with respect, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi, ka ce wa matanka. Ana maganan mata mumunai, matan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka stamping ɗinsu 'yan aljanna, wanda aka yafe musu laifuffukansu, su ake magana. Ka ce wa matanka da 'ya'yanka, su Nana Fadima, su Ibrahim, su waye, su ake gayawa, da mata mumunai, da mata mumunai, su rufe jikinsu ta yadda za a gane su. Idan mace na da daraja, wallahi Allah ne yake baki daraja. Su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, wannan ba za a cutar da su ba. Na ba da wasu labari, na daɗe ina ba da wannan labarin, dan bayan da zan yi maganar hijabi ban kawo wannan misalin ba. Babu yadda zan yi maganar hijabi ni Juwairiya ban kawo wannan misalin ba, saboda ko misali ne mai kyau. Mace ce za ta je biki a Kano, but in za ta yi sallah ma babu ruwanta Allah ya karba ko kar ya karba. Ta dan dangale gyale ta kusa. Akwai mata haka, kin zo biki ke ba da hijabi ba, tana sallah ma tana Allah Allah ya mata magana don kawai ta haura da masifa. Sai kiga ta dauko gyale ta dan maka shi, za ta yi sallah. Sai ta ce wa neighbor ta, tana calculating za a je dinner a Kano, daga Bauchi zuwa Kano za a je dinner. Sai ta ce wa neighbor ta, ta ce, "Dan Allah, ina gani kina sa wannan niqabin naki da hijabi, dan ba naro kafin a ce zan je Kano a min make up ba zan samu ba, har a ce za a event. Ba ni kawai zan yi make up din daga nan. In ya so kawai in na sa niqab na rufe, in na je kawai sai in shafa simple powder kawai in dan daga kwalliyan, amma dai na rufe shi dai na cire a can." Ita fa za ta sa niqabi da hijabi ne dan ɗaya, ba don Allah ba, saboda ta rufe kwalliya. Amma bar ku ga ikon Allah da yadda Allah yake mana ayoyi daban-daban. In kin gane, kin gane. In baki gane ba, baki gane ba. Muna ganewa? In kin gane, kin gane. In baki gane ba, baki gane ba. Muna ganewa? Da ta danna, sai suka tafi, aka ba su bus, kamar irin bus nan da ya zo, da maza da mata a cikin bus. Aka kama tafiya, ana zuwa kenan, aka je hanya, sai armed robber suka tare su. Ana tare su, maza masu kuɗi aka karba, wanda ba su da kuɗi aka daddake su, aka zazzana baya. Matan su huɗu ne, guda uku aka musu fyaɗe, saura ita. Ogan yana zaune, juya ya kalle ta, ya ce, "Hajiya, ki zo daga nan haka ki tsaya, mu ba ma taɓa kayan Allah." Ba sa taɓa kayan Allah. Ki duba irin wannan. Ke kwa kin san hijabi akwai capacity wallahi. Kin yadda hijabi yana da capacity? Allahu akbar. Wallahi aka yi wannan. Ai duk sutura ya kamata by now ki gane capacity ki shine kin san sutura da zaki fita da shi daga gida sutura ne wanda zai miki sallah. In dai zaki sa sutura daga gida ki fita da shi ba zai miki sallah ba, to ba suturar da mace za ta fita da shi bane.
By this time in baki sani ba, akwai matsala. So why would you be confusing your brain? There are so many things for you to change, cross-check yourself, correct it. You did not do that. At the same time, kina gani kamar saura ne ba su da capacity. Ke ina kika capacity? Sai ki ga mace yar ƙauye a ƙauye, na rantse da Allah ta fi ki capacity zo 10. Da ke da motan ki na birni da arzikin, ta fi ƙarfin ki wallahi. Wallahi ta fi ƙarfin ki. The earlier the better muka gane wannan, the best for us.